Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha ya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 27. Inna da ta dawo bayan shigewar Rashid duk ta ji abin da suke, hakika ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ta shiga ɗakin inda ta ga Rashid durƙushe yana riƙe da hannun Nafisa. Wani irin kallo ta watsa mishi, ta nuna mishi ƙofa da hannunta. "Tashi ka fita, Rashid," ta ci gaba da faɗa. Rashid ba bakin bata haƙuri. "Tukunna ma, akan wani dalili ne yasa ka zubar mata da ciki? Haihuwa ce baka so? Ka yi magana, idan baka son haihuwa sai ka je ka auri juya, kaga ka huta kenan. Haka kawai yara ku bi kun ɗauki ɗabi'un nasara. To bari zan sanar da Hassan abin da kai. Rashid, wallahi duk kallon mai hankali nake yi maka, ashe kai ma sorry ne. Kuma dan ka ji, gobe goben nan za ta bar maka gidanka kamar yadda na yi mata alkawari." Zubewa yayi a ƙasa a daidai kafar ta, ya ɗaura kanshi akan kafar ta kamar wani ƙaramin yaro. Hawaye ne suka shiga zarya a fuskar shi. Sai da ya samu suka lafa ya samu buɗe bakin da ya iya furta wani abu, ya ce, "Inna, dan girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba." Tashi inna ta yi tana cewa, "Wallahi ban san kai ma soko ba ne sai da ka zubar da kanka a rariya." Fita ta yi tana faɗa, shi kuwa ci gaba ya yi da zub da hawaye, ganin irin yadda ran innar shi ya ɓace. Bai taɓa ganin ɓacin ranta ba irin na yau, kuma idan Baba Hassan ya ji ya san zai ji babu daɗi. Ya juyo gare ta ya zuba mata idanun shi da suka rikide suka koma tamkar garwashi. "Nafisa, dan Allah kada ki tafi ki bar ni, wallahi ina son ki." Tausayi da son mijinta ta ji ya kama ta. Ganin ɓacin ran da inna ta sa shi sai ta ji ba daɗi. Ita ma tana son shi kuma ba za ta iya rayuwa babu shi ba, amma tana son ya san ya aikata mata laifi mai girma. Jikinta ya yi sanyi ganin halin da yake ciki. Hannunta ya riko cikin nashi yana kallon ƙwayar idanunta, ya ce, "Ki min magana don Allah, ki ce kin haƙura." Tsigar jikinta ta ji suna miƙewa, tana jin kamar tafiyar tsutsa yake mata. Idanunta ta lumshe, ta kama lips ɗinta na ƙasa tana ciccizawa, tana jin hutar soyayyarsa na ruruwa, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ita da kanta ta tabbatar da haka a kan son shi. Muryar shi ya sa ta jin sanyi a ranta. "Kar ki bar ni don Allah," yana sake matse mata hannu. "Ni dai ka sakar min hannu, kuma ni bana son ka, ka sauwaƙe min wannan wahalallen auren naka ko na hutar da raina." "Ba zan iya ba," ya furta a wahale. "In dai zan iya rabuwa da ke, tamkar zan rayu ne ba ni da amfani." "Ok, ka san da haka ka zubar min da gudan jini na. Ni dai ba zan zauna ba, kuma ko ka ƙi saki na tafiya ta zan yi, ka biyo ni da takardata." Da yatsun shi guda biyu ya bige ta. "Wallahi na sake jin maganar saki zaki sha mamaki na." Baki buɗe za ta yi kuka yi sauri ya haɗa bakin su. Idanunta ta zura ta zuba mishi, idansa ɗaya ya kashe mata, sannan ya janye ya bar step ɗaya tsakaninsu suna shakar numfashin juna. Haɗiyar zuciya ta sauke, murmushin rainin wayo ya yi, ya kai bakin sa saitin kunnenta ya ce, "Yarinya, da alamar kin kamu da sona sosai." Bakinta ta motsa za ta yi magana, ya ɗaura yatsansa a kai ya ce, "Please, kar ki ce komai, na san kina so na, so ba haka ba ne." "To na ji, ni dai ki sake bani dama, zan canza na dawo yadda kike so, amma maganar saki ki bar sa, dan ba zan iya sakin ki ba, kuma na san kina so na, right? Ƙwayar idanunki sun nuna, ki yi haƙuri mu mori junanmu please." Yana ɗage mata girarsa ɗaya. Haushi da takaici ya kama ta, ta ce, "Ka san Allah sai ka sake ni ko zan mutu da son ka." Ya ce, "La, ba za ki mata ba, muna tare muddin rai, kuma za ki so ni fiye da yadda nike gani a nan." Ya nuna idanunta, ya kai bakinsa ya yi kiss ɗin idanunta da hancinta, ya yi ƙasa da bakinsa ya kamo lips ɗinta na ƙasa ya tsotsa son ran shi, sai da ya gama birkita mata tunaninta gaba ɗaya. Jikinta ya gama mutuwa, tana jin da zai yi fiye da hakan ma ba za ta hana shi ba. Haɗiyar zuciya ta sauke tana watsa mishi harara. Harin shi ya taɓe baki ya ce, "Wannan daga baya kenan," saboda ya san tana son shi, tana dai makewa ne. Cikin kankanin lokaci zai mantar da ita komai sai muradin shi. Ya fi jin inna don yadda ya ga ta yi fushin nan ke tayar mishi da hankali. Haka ya tashi ya fita cikin sanyin jiki har baya ganin hanya.
Da safe ya ga kiran Baba Hassan, gaban shi ne ya shiga faɗuwa da matsanancin tsoro ya ɗaga waya. Bayan sun gaisa ya tambaye shi jikin Nafi, da sauƙi ya amsa, suka yi sallama. Jin Baba Hassan bai yi faɗa ba ya sa shi jin sanyi a ran shi, dan ya san komai zai iya zuwa da sauƙi. Inna kuwa ko gaishe ta yayi ba ta amsawa, dan har yanzu haushinsa take ji. Abubuwa fa suka cakuɗewa Rashid ba sauƙi ta ko ina, daga Nafi har Inna sun haɗe mai kai. Shigowarsa kenan daga ofis bayan ya yi sallama, Inna ce ta amsa mishi. Zama yi kusa da Inna yana maraice mata, ya ce, "Ya gida?" Ta ce, "Lafiya." Ya ɗan saci kallonta inda Nafi take, sannan ta ce, "Dan Allah Inna ki yi haƙuri, Allah ba zan sake ba, kin ji Inna? Ki ce kin haƙura dan Allah." Addu'a take kar Inna ta yi saurin saukowa dan ta lura da yadda ta yi. Inna ta ce, "Naji, ka bar ni na shaƙi iska." Murmushi yayi ya miƙe bayan shi ta bi da kallo tana juyowa suka yi four eyes da Inna tunda ya shiga ɗaki bai fito ba sai da zashi sallar magariba. Tana ganin wucewarsa kwanciya ta yi ta ci gaba da kallon TV, sannan komai mata tana sai kuma ta miƙe, "Inna, ina zuwa." Ita dai Inna da idanu take binta tana taɓa baki ta ce, "Kya gama ɓoye-ɓoyenki." Ta ce, "Kina magana ne?" Inna ta ce, "A'a, ban ce komai ba." Ɗakin ta ta nufa ta sake sabon wanka ta haɗe cikin wando da riga masu kyau sun amshi jikinta. Ta gyara gashin kanta, tufke su ta yi a tsakiya ta sa riban kala biyu, ta bi kowane sashi na jikinta da turare mai sanyin kamshi. Tashi ta yi ta miƙe gaban miro tana ƙare ma kanta kallo, murmushin gefen baki ta yi ta ɗauko wayarta ta soma ɗaukar kanta selfie style kala-kala, sai da ta ji ta soma gajiya sannan ta nufo falo. Bayan ya gama abin da zai yi, al'adar sata kullum ya dawo falo ya zauna kusa da Inna, ya ɗauki remote ya canza tashar CNN ya so kallon labarai. Kamshin da ya ji ne ya sa shi duban saitin inda yake jiyo kamshin. Tafiya take a hankali, gaba ɗaya jikinta babu inda baya motsawa. Suman zaune ya yi ya ɗan buɗe leɓensa ya ambaci sunan Allah. Ya Allah, ƙirjinta yake bi da kallo, don shi ya fi ɗaukar hankalinsa. Gani yake ƙirjinta kullum sake ƙaruwa yake, yana ganin yadda suke sama da ƙasa har ta zo ta wuce ta gefensa. Numfashinsa ya ɗan sauke kaɗan, waje ya samu kusa da Inna ta zauna, ita ma Inna dubanta ta yi, ta ce, "Kai ƙawata, kin yi kyau." Ta yi dariya ta ce, "Allah Hajiya Inna, na gode." Shi yasa kike ɗaukan hankalin wal ta yi da idanunta, Inna kenan. Bayan kwana 2 zaune take a tsakiyar 'ya'yanta cikin farin ciki, Khalid ne kaɗai baya cikinsu, 'ya'yan Hajiya biyar, mata uku maza biyu. Yayin da mijinta ya daɗe da barin duniya tun haihuwar autarta, sai ya bar musu tarin dukiya mai yawa da kamfanoni. Sa'adatu ce babban ɗiyar Hajiya, sai Khalid shine ɗanta na biyu, sai Khadija, sai Sadiq, sai auta Maryam. Hajiya ce ta soma magana ta ce, "Kamar dai yadda na ce ku zo, ina son magana da ku." Dukkansu suka sake natsuwa suna sauraron mahaifiyarsu don sun san duk abin da ta tara su akai mai mahimmanci ne. Ta ci gaba, "Ba komai ba ne face maganar Khalid. Na gaji da zaman shi haka ba aure. Shine na yi wani tunani na ce mai zai hana ya auri yarinyar can da suka haihu da ita saboda wasu dalilai." Shiru ya sake biyowa baya. Sannan ta nisa, "Zancen gaskiya Khalid ɗana ne, na san abin da yake so da aka san haka. Ba tun yau ba na gane irin son da yake ma yarinyar. Yana cikin abin da ya hana shi yin aure, sai dai abin da kuka sani ne ba zai taɓa nuna min hakan ba. Kuma da ka ce na san inda take da tuni an wuce wajen. Duk da na ji zafinta amma ta ci albarkacin yaran can. Amma na ba wa zuciyata haƙuri. Bawa baya canzawa kansa kaddarar shi." Shiru suka yi suna jin zancen hajiyarsu. Ta ce, "Na sha shi ya binciko min duk inda take in dai bata yi aure ba, tunda yana shiga garin shine na ga ya kamata ku sani. Ita dai Hajiya haka Allah ya yi ta tun farko, in dai za ta yi abu kusan sai ta nemi shawara da 'yan uwanta. Yanzu kuma da Allah ya sa tana da 'ya'ya su ne abokan shawaranta." Anti Sa'a ce ta soma magana kamar haka ta ce, "In dai kin ga dacewar haka mai zai hana? Ni dai na amince, sai fatan alkhairi, amma a yi bincike a kanta sosai." Ta ce, "Wannan mai sauƙi ne, inda take na fi buƙatar sani." Ta jiyo ta kalli sauran 'yan uwanta ta ce, "Duk kun ji tsarin Hajiya." Sadiq ma ya yaba da wannan shawara.
Amma banda Khadija da Maryam. Khadija ce ta ce, gaskiya ni dai banda ni a cikin wannan tsarin, dan ban ga amfaninta ba, ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa, kuma ba mutuniyar arziki ba ce. Macen da ta iya barin ka a wata uwa duniya da 'ya'ya, wai ita ce macen ƙwarai? Tunda shi ma yaya bai ce yana son aurensa ba, a bar shi man. Kuma ni dai gaskiya ba na son ta, bata kwanta min ba saboda abin da ta yi. Sadiq ne ya dakatar da ita, ki gane wani abu ɗaya, laifin yayanki ya kamata ki gani. Ya kina take laifin naki kina hango na wani? Ya ce dukkan mu haƙuri za mu yi duba da shi yaya, don har yanzu tana ransa, kuma don ita ya kasa aure har yau. Na san da wannan tun bayan dawowarsa, kuma ko ba komai zamansu tare da 'ya'yansu zai fiye musu kwanciyar hankali. Shiru Khadija ta yi, ita dai komai za a yi ba ta son ta, kuma babu mai sawa ta so ta kan dole. Ita ma ɓangaren Maryam haka ne, bata ba da goyon baya ba. Hajiya a ranta ta ce kenan da mutum biyu za ta sha fama, amma ta san yadda za ta fahimtar da su. Nan dai suka yanke a bar maganar har sanda ya gano inda take, sauran aikin nasu ne. Hira suke yi hankali kwance a gidan su kawo ne har Sadiq suna firan duniya, sai sallah ne kaɗai ke ta da su. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.